Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca zabgegen ustazu ya ƙara fitowa karo na uku, inda ya ƙara tsokaci ga game da abin da yake faruwa na maganganun da wasu daga cikin ‘yan uwansa Wahabiya, Salafiya, ‘yan Izala suke wasu mummunan magana game da janaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Idan ba a manta ba, mun kawo muku yacca ustaz ya fito ya magana ta farko, kuma ya zo ya ta biyu akan yacca ya tura wasu tambayoyi wanda yake neman ‘yan malaman Wahabiya, Salafiya, Izala, musamman wa'anda suke yin irin wa'annan maganganu game da janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, su fito su ba shi amsar da za ta gamsu akan wa'annan tambayoyin. Idan ba haka ba fa, ustazi zai iya barin kungi, zai iya barin aƙidar Wahabiyanci, Salafanci, Izalanci. To yanzu zabgegen ustazi ya ƙara fitowa ya magantu karo na uku, inda ya yi tsokaci akan yacce aka samu wasu daga cikin Wahabiya, Salafa, 'yan Izala suke zaginsa, suke ci masa mutunci akan wasu wannan maganganu da ya fito yi, inda ustazu kuma ya ƙara cilla wasu ƙarin tambayoyin wanda idan still an rasa wanda zai bashi wa'annan amsoshin, to fa ustazu zai iya barin Izala, duk da cewa tambayoyin baya da ya amsa har yanzu ba an gaza bashi amsa da sauransu. Ustazu ya yi maganganu da yawa. Ku biyo mu yanzu insha Allah a wannan tasha tamu mai albarka don jin wannan tsokaci da ustaz ya ƙara yi tare da yabawa Sarkin Musulmi da ya akan wata magana da Sarkin Musulmi ya yi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barka da wannan lokaci, da fatan dukkanmu muna cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya ƙara mana a son manzon Allah da biyayya gare shi da tsayawa a tafarkinsa da kuma jajircewa akan neman ilimi a kowane lokaci. To, na yi posting video na na farko akan wasu abubuwa da nake ta ƙoƙarin na fahimta a matsayina na ɗalibin ilimi game da makomar iyayen manzon Allah. Alhamdulillahi, na samu ƙaruwa sosai na ilimi, na kuma samu zage-zage da ƙalubalanci, amma wannan duk ba damuwa ba ne. Domin duk abin da kake buƙata shine Allah ya fitar da kai daga cikin duhu zuwa haske. Wato wasu daga cikin tambayoyin da suke bani dariya ko kuma suke bani mamaki a cikin irin tambayoyin da ake, wai shine a ce wai idan ka sani ko baka sani ba, me zai ƙare ka da shi? Iyayen manzon Allah a ce wai baka san makomarsu ba, kuma sannan wai a ce wai ba zai dame ka ba? A'a. Ko kuma wai idan ka sani me zai ƙare ka da shi? To bari ka ji, ko da matsayin misali matar da kake zama da ita aka ce yau iyayenta suna wuta, wallahi zaka samu shakku a zama fiye, zaka samu shakku da ita. Ballantana wanda aka yi duniya da lahira domin sa, a ce wai iyayen shi suna can, wai sannan ka ce wai ba za ka tambaya ba, idan ka tambaya me zai amfanar da kai? La, la. Saboda haka ni wannan hadisi daga yau gaskiya, inna abi wa abaka finnar, wannan hadisi ne kwata-kwata gaskiya tsakani da Allah bana cikin daga hadisin da na ɗauke shi a matsayin hadisi ne sahihi. Matsayata kenan. Ni ban ƙaryata hadisin ba, amma baya cikin hadisi da ya zama sahihin hadisi wanda dole sai ka yarda da shi. Wanda kamar inda wannan mutumin ya fito ƙarara, abin yana bani mamaki ga wannan Abdulaziz Idris Dutsen Tanshin nan. Dan girman Allah ka ji inda ya fito a bidiyon shi, zan saki bidiyon shi a cikin next video na in Allah yadda, wanda ya fito ƙarara yake cewa wai shi idan duk duniya ba su yadda da wannan hadisi ba, duk duniya fa ba su yadda da wannan hadisi ba, shi kaɗai to ya yadda da shi, saboda an ce iyayen manzon Allah ne suke wuta. Dan girman Allah, idan duk duniya ba su yadda ba, shi ya ce shi ya yadda da shi. To ni ko idan duk duniya sun yadda da wannan hadisi, ni gaskiya ban yadda manzon Allah da iyayen manzon Allah suna can wurin ba. Allah ka yafe mu, ban so na faɗa haka ba, amma abin ba daɗin faɗa wallahi, abin ba daɗin faɗa. Har yanzu dai tambayoyina suna nan, wanda ina son duk wanda yake da ilimi ba na jahilci ba, ka bani da hujja Cewa dan Allah ka fito ka bani wannan amsa. Shin karuwa, tambaya ta farko, karuwa ta shayar da kare wanda Allah ya mata rahama ya gafarta mata, wanda karuwa kowa ya san najasa ce, kuma Allah ya ala'anci wannan abin zina, amma ta shayar da kare Allah ya mata rahama ya gafarta mata. Sai ummina Aminatu, mahaifiya ga manzon Allah, ta shayar da shi, amma kuma Allah ya kai ta can wurin? Allah, ban yadda ba, kwata-kwata ban yadda ba wallahi. Sannan na biyu, shin an ce waɗannan iyayen manzon Allah an turo musu annabi? Dan girman Allah ina son da sani, shin wani annabi ne aka turo musu da shi wanda suka ba su yadda da wannan annabin ba, ko kuma suka mutu akan mushrikai? Idan sun mutu akan mushrikai, meye shirkan da suka yi da suka mutu akan mushrikai? Biyu kenan. Sannan idan ka tambaye me yasa idan duk wani ɗan izala da ka tambaya akan irin wannan abun, ko kuma wanda suke cewa su ahlus sunna ne, ni ahlus sunna ne, idan ka tambaye su ba za su yi maka fahimta, ba za su fahimtar da kai yanda ya kamata ka fahimta ba. Wai sai su ce maka wai idan ka sani me zai fahimtar da kai, me zai karantar da kai? A mahaifin ma'aiki fa. Sai na huɗu, kamar yadda hujja ta tsaya akan baban Annabi Ibrahim Azara, shin irin wannan hujjan ta tsayi ne akan iyayen manzon Allah ƙarara? Saboda ai shi wancan hujjan da ake magana na iyayen Annabi Ibrahim Azara ƙarara an sani cewa shi sana'an shi sassaka gumaka, kuma sana'an shi sai da gumaka, kuma shi abun bautan shi gumaka, wanda har Allah ya turo Annabi Ibrahim kuma ya yi mai wa'azi wanda bai yadda ba. Shin tambaya ta shida, akwai wani hadisi ne ko wata ayar Qur'ani ƙarara wanda ta fito ƙarara, ku fahimce ni ƙarara, wanda take cewa wai iyayen manzon Allah wanda ta ambaci sunansu Aminatu da Abdullah cewa lallai suna wuta ne, badda ummi abaka, wadda badda inna abi wa abaka finnar? Akwai wata aya da ta fito ƙarar wanda ta kira sunansa kamar yadda aka kira sunan Azara cewa lallai shi ya mutu akan mushriki? Shin ranar tashin alƙiyama rana ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da alfarma fiye da kowane mahalicci ko fiye da kowane abin halitta a ranar tashin alƙiyama? Ya fi annabawa alfarma, ya fi jama'a, ya fi mala'iku, ya fi kowa, wanda Allah da kanshi yake cewa ka tambaya zan maka, rana ce taka. Shin kuma rana ce da Allah ya alƙawarin ba zai kunyatar da manzon Allah ba? Shin shi manzon Allah me yasa ba zai iya roƙa ma iyayensa gafara ba, har yi kuke tunanin iyayen shi sun tafi wancan wurin? Wa iyazu billah, wa iyazu billah. Manzon Allah yana son al'ummar shi, ko lokacin da zai mutu yana ya ummati, ummati, ummati. Amma duk sanda manzon Allah yake ma jama'arsa, iyayensa su ma suna ciki. Har in zai iya ceton mutanensa a ranar waɗanda Allah zai bashi ya ceta wasu daga cikin mutanensa, ai ko ina gani Allah, domin shi Allah mai adali ne, zai bashi damar da zai iya ceton iyayensa ko? Sai na takwas, na ce akwai wani hadisi ne ko ayar Qur'ani wanda ta fito ƙarar wanda take tura iyayen annabi can wurin da kuke tura su? Sannan shi waɗannan iyayen manzon Allah wani laifi ne suka yi da Allah ba zai iya gafarta musu ba, da su waɗannan mutanen suke tura su can inda bai kamata ba? Sannan shin dama Allah yana azabtar da mutane waɗanda bai turo musu manzanni ba? Wanda ya contradicting da aya yake cewa Allah ba zai azabtar da mutane ba face sai ya turo musu manzanni. Shin kuma iyayen manzan Allah ɗin idan an turo musu manzanni, shin wani manzo aka turo musu? Shin idan kuma sun mutu waɗanda da suke tabbatar da cewa sun mutu akan wata aƙida da ba aƙidar musulunci ba, wata aƙida suka mutu? Allah ya fi mana, Allah ya fahimtar da mu, Allah ya bar mu da son manzon Allah. Ya Allah, ka fitar da mu a cikin duhun da muke ciki. Ya Allah, duk inda haske yake, ya Allah, ka fahimtar da mu. Allah, ka samu akan hanya ta ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, ina son manzonka. Allah, ka shaida. Duk duniya, hatta iyayena da iyalaina da 'ya'yana, babu wanda nake so kamar manzon Allah. Allah, ka shaida. Allah, duk wani abin da zai taɓa darajar shi, Allah, ba zan taɓa yadda da shi ba. Allah, ka bar mu da son manzon Allah. Allah, ka yi mana don albarkan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, ka shiga lamarinmu don alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, duk wani abin da zai zama mana damuwa a cikin addininmu da fahimtarmu, ya Allah, ka kawar mana da shi. Allah, ka saka ma sarkin musulmi da alkhairi, domin sarkin musulmi ya fito ya yi magana. Ya ce duk wani wanda ya ƙara taɓa iyayen manzon Allah, ya ce suna can wurin da suke kai su. Ya ce a rufe masallacin shi, sannan kuma a hana shi yin wa'azi, hawa kan mumbari. Wannan daidai ne. Allah ya saka mu da alkhairi, sabida taɓa darajar gidan manzon Allah wallahi ba ƙaramin aibu ba ne. Allah, ka yafe mana kurakuranmu inda muka yi kuskure. Allah, ka yafe mana. Allah, mu masu neman ilimi ne kuma sani muke nema. Allah, ka fitar da mu daga cikin duhu ka kai mu cikin haske. Allah, ka sa mu sani. Allah, ka sa mu sani. Idan mun san gaskiyan, Allah, ka ba mu ikon binta. Allah, ka yi mana dan alfarma Annabi Muhammadu. Allah, ka sa ya cece mu a ranar tashin alkiyama. Ya Allah, ka yafe mana dukkanin kurakuranmu. Wassalamu alaikum wa.
To alhamdulillah ‘yan uwa, Ustaz kenan wanda ya tabbatarwa da duniya cewa asalinsa ɗan Izala ne shi, Wahabiye ne shi gaba da bayansa, gefensa, damansa da hagunsa, shi Wahabiye ne, ɗan Izala ne, kamar yadda muka kawo muku a bayanansa na baya, inda an ji yacce Ustaz ya bayyana cewa sam bai yadda da wannan aƙida da ake mu jingina iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. An ji yacce Ustaz ya ƙara kawo tambayoyi wanda fa idan aka gaza bashi wa'annan amsoshin fa Ustaz fa za a rasa shi a Izala, da sauran maganganu da ya tare da kuma ya ba sarkin musulmi da ya yi. To alhamdulillah, Allah ya ci gaba da ɗaura mu akan hanya madaidaiciya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.